Ya wawantar da hankulan mutane, hankulan mutane su koma wani wuri su manta daga binciken da su ɗan Bello suke yi kansa. To Bala Lau, abin da muke so kai mana shine, idan har kana so a gamsu da kai, a gamsu da dukkanin abin da zaka fito ka faɗa, shine ka fito ka wanke kanka tare da dukkanin hujjoji. Ka wanke kanka daga abin da su ɗan Bello, daga binciken da su ɗan Bello suke yi kanka. Amma matuƙar ba kai haka ba, ai mu mun fi ƙarfin mu kula ɓarawo, ɗan damfara, ɗan ta'adda irinka. Wannan shine. Ai lala bai kamata yana ɓata wasu ba. Kai a matsayinka na lala, wanda ga abin da ake faɗa kanka baka fito ka wanke kanka ba, kuma duk mutane sun yarda da abin da ake faɗa kanka, idan har baka fito ka wanke kanka tare da hujjoji, tare da hujjoji, ka fito ka wanke kanka. Kana fitowa kuma ka zo ka ce za ka ɓata wasu. A mu mun fi ƙarfin mu kula ɗan ta'adda, ɗan damfara, ɗan ci da addini irin ka. Wannan shi ne. Ɗan ɗariƙa ya fi ƙarfin ya kula ɗan damfara, ɗan ci da addini irin ka. Kuma ai 'yan ɗariƙa ba su taɓa ka ba. Me 'yan ɗariƙa suka maka? Ga waɗanda ga su sun fito suna tona maka asiri, suna ta bincike kanka, suna ta faɗar abubuwa kanka. Ka fito ka kare kanka, sai ka fito kana sukar 'yan ɗariƙa. Eh? A 'yan ɗariƙa sun maka nisa. Eh, ka fito ka wanke kanka. Amma 'yan ɗariƙa yanzu ai kallon ɗan damfara suke maka. Eh, ɗan ci da addini, ɗan damfara, ɗan ci da addini suke maka. Wannan shi ne.
Duk wanda ya ce dan Allah dan annabi ya sani shi arne ne. Dukkanin wanda ya ce dan Allah dan annabi bai sani ba, yana da mene? Yana da uzuri a wajen Allah.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, da bayan Allah sun zalunci kansu, ma'ana su yi laifi, ja'uka suka zo a gurinka ya Rasulullah, ba wai su ce mu mun zamo 'yan izala ba, su da haka mu mun ishi kanmu, mun fi ƙarfin mu kama kafa da manzon Allah, bara mu shige ɗaki mu ta ce ya Allah ya Allah. A'a, Allah ya ce ja'uka, su zo a gurinka. Sannan idan suka zo a gurinka ba wai su roƙe ka gafara ba, a'a, ba mai gafara sai Allah. Fastaghfirullah, su nemi gafara Allah a gurinka ya Rasulullah, ma'ana su kama ƙafa da kai ya Rasulullah. Idan suka kama ƙafa da kai ya Rasulullah, wastaghfara lahum rasulu, manzon Allah ka nema musu gafara, lawajidullah tawwaba rahima. Wallahi, da kalmar ta rantsuwa kamar ka ce wallahi, Allah ce wallahi zan gafara. Duk wanda ya kama ƙafa da manzon Allah, duk wanda ya kama ƙafa da manzon Allah, Allah ya ce wallahi zan gafara. To yanzu mu da muka san wannan, akwai wani ɗan kwangilar Yahuda, akwai wani ɗan kwangilar da zai ɗauko kwangila daga Yahuda ya zo ya ce muna mu daina kama ƙafa da annabi mu saurare sa? Eh? Wallahi duk wanda ya ce dan Allah bai ce dan annabi ba, yana nufin shi ya ishi kansa, don haka ya fi ƙarfin ya kama ƙafa da manzon Allah, to wallahi wannan arne ne, ya zama arne. Sannan wanda aka roƙa ya yi, idan ya gane haka ya yi, shi ma ya zamo arne. Duk wanda ya yarda wannan aƙida ta ƙoƙarin raba Allah da manzon Allah, shi ma arne ne. Annabin da Allah ya ce idan kana nema na ka sami annabi ka same ni. Qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wannan aya bara mu ji asbabun nuzul ɗin da kamin mu ji fassararta. Wata baiwa Allah ce mai suna Khawlat ta kai kukanta a gurin manzon Allah. Khawlat a guruwa ta kai kuka? A gurin manzon Allah. Kamin mu fassara ya kamata mu ƙara suna a guruwa Khawlat ta kai kuka a gurin manzon Allah. Ta ce ya Rasulullah, ga mijina ya sike ni dai ya gana suha, sannan kuma ina da yara ƙanana. Khawlat sai annabi ya sagau bai ce komai ba. Khawlat har za ta miƙe ta taho sai aya ta sauka. Mu ƙara tuna a guruwa Khawlat ta kai kuka a gurin manzon Allah. Amma bara mu ji da Allah ya ce qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Haƙiƙa Allah ya shi abin da ya kasance tsakanin matan nan da mijinta da ta ka kukanta a guruwa a gurin Allah. Ashe idan ka kai kukanka a gurin manzon Allah, a gurin Allah ka kai kuka? Ashe idan kana neman Allah ka sami manzon Allah, shi kenan ka sami Allah?
Akwai wani ɗan kwangilar Yahudawan da ya isa ya zo ya raba mu da manzon Allah mu saurare sa? Eh? Ga ta mu hujja. Idan ka isa ka fito ka kawo hujjar da ta fita mu. Alƙur'ani muka karanta. ‘Yan izala, ‘yan kwangilar Yahudawa. Kwanan nan muka kawo muku wani aya Alƙur'ani ce, wai za ya bayar da falala ta addu'a, wai aya Alƙur'ani wadda ta zo da sunan Allah da manzan Allah, wai sai ce a cire manzan Allah wai saboda addu'a ce.
In dai kana addu'a da wannan, masifa ta same ka, kana neman wani abu, ka yi addu'a musamman goshinka na ƙasa. Hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allah raghibun. Insha Allah ka gama samu duk abin da ya dame ka. Hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi. Kun san can hadda wa rasulu, amma nan tun da addu'a ake ba haɗawa. Saboda haka hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allah raghibun.
Wannan ayar da ya karanto aya ce ta Alƙur'ani daga cikin suratul Tauba, aya ta 59. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Amma a gurin min fadlillahi wa rasuluhu sai ya ce wai a cire wa rasuluhu ɗin nan saboda wai addu'a ce. Aya Alƙur'ani ɗan izala yanzu har ka fara gane cewa wai Allah shi ma ya kuskure, Allah za ka yi ma gyara? Eh? Wallahi mu gode ma Allah da Allah ya sa mu muka san Alƙur'ani kamin ɗan izala ya sani. Da a ce ɗan izala shine farkon wanda ya san Alƙur'ani, da ya ciccire sunan manzon Allah a cikin Alƙur'ani karan katakaf kamin kowa ya san Alƙur'ani. Amma sai Allah ya sa mun san Alƙur'ani, suna cire sunan annabi muna gane. Da haka mu kiyaye wa'annan, babu Allah a gabansu, ‘yan kwangilar Yahudawa ne kawai, Yahudawa suke ma aiki. Sannan za mu ƙara maimaita, duk wanda ya zo ya ce dan Allah, idan yana nufin shi ya ishi kan shi ne, ya fi ƙarfi ya kama ƙafa da manzon Allah ya ce dan Allah dan annabi, to wannan shi arne. Wanda kuma aka roƙa ya yi dan Allah, idan ya gane abin da wannan yake nufi sannan ya yi, shi ma ya zamo arne. Duk wanda ya yarda da wannan aƙida ta raba Allah da manzan Allah, tare da cewa Allah bai raba ba, kai ka raba, ka zamo arne. Eh, mun faɗa mun ƙara maimaitawa.
Ko me da ku faɗa ku je ku faɗa. Ko me da ku yi ku je ku yi. Inna abi wa abaka finnari. Ka san abin da ba su so yi mu je kenan.
Anya ba shine ko a jahannama ba? Ba ubansa ne a jahannama ba? Ba uwarsa ce a jahannama ba? In yayi wasa da wannan aƙida ya mutu a kanta, anya alkhairi ne gare shi? Wace riba mutum zai samu ya ce iyayen annabi ‘yan wuta ne? Tambayar ku nake. Da kwai riba a nan?
Yanzu kawo magana iyayen annabi ake ta yi, dan Allah me amfanin wannan magana? Don Allah me amfanin ta? Me za ta ƙara ma? Wani amfani za ka samu? Duk sanda ake magana nan sai ji wata makirkita tana kyama ni. Duk mai son gidan annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai so a yi ta maimaita. Amma yadda ake son annabi, yadda muke son annabi, muke son gidansa ɗin nan. Duk sanda aka ɗauko wani abu, duk an daina magana kowa sai a yi ta magana iyayen annabi. Da Allah me ko kuna jin daɗin wannan magana? Ni da wallahi bana jin daɗin ta. Ko bana sha'awar ta kwata kwata. Ai ta kuzuzuta abubuwa yadda muke a zamanin nan, maƙiyanmu suna jin abubuwa irin ta ɗauko maganganu. Kuma kai ba ce aka ce kai wannan magana dole ba. Kuma duk wanda ya karanta wannan hadisin ya san sharhin da malamai suka yi. Duk malaman nan kuma na karanta fatoyi shida akan wannan. Wasu ma ƙaryata hadisin suka yi, kuma Ahlus sunna ne. Ta suka wannan hadisin bai da inganci wanda ya rawaito shi kuma a cikin Ahlus sunna ne. Wasu kuma suka ce a'a, ya ci karo ma da aya. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Annabi fa ake magana bayan Allah. Annabi fa da iyayen annabi fa. Da Allah a maganar nan kar kowa ya ƙara.
Matsalar mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Jarraba Allah ya jarrabi bayansa ne da wannan matsalar. Shi yasa duk wanda ya tashi ce ina iyayen manzo Allah suka ce kai ina iyayenka suke, ka binciki makoman iyayenka. To tambayar wannan rashin kunya ne, rashin ladabi ne, rashin ladabi ne. Sai ka ce kai ka san makoman iyayenka tukunna, rashin ladabi ne game da manzo Allah sallallahu. Malamai wanda ya zare takobi, wanda ya zare alkalami, wanda ya binciko, kowa ya yi magana a ciki saboda mai ya karewa, ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuka tara yara kuna koya musu rashin ladabi, abin da za su tashi kenan. Ka san makomansa ko baka sani, ka sani ko baka sani ba, me tare ma a duniya, me rage ma a duniya?
To yanzu dai ku dai masu kafurta iyayen manzon Allah kun dai ji. Wasu daga cikin kuma sun fara gane hatsarin al'amarin. Hawaiwai Dr. Jaki kun ji abin da yake faɗa, wai ba sa son mu faɗi haka, wallahi ba ma so. Kuma mun san dan kun san ba ma so ne kuke faɗa, don ku kuntata rayuwarmu da haka kuke faɗa. To muna muku Allah ya isa ba za mu gushe ba. Eh. Insha Allah.
Lokacin da Idris yake buƙatar taimakon ‘yan uwansa malamai, taimakon ‘yan uwansa malamai, taimakon ‘yan uwansa malamai.
Na manzon Allah ba mu son taimakonsa. Na manzon Allah ba mu son taimakonsa. Na manzon Allah ba mu son taimakonsa. Karewar ta kenan. Kadiri ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakonsa. Karewar ta kenan. Ga magana ta Makari, mataimakin limamin masallaci na Abuja, ɗaya daga cikin mataimakan limamai, ya ce ba magana ce ta izala da ɗariƙa ba, magana ce ta hukuncin neman taimakon wani ba magana ce ta hukuncin neman taimakon wani Allah ba. Wannan jumla ta farko kenan, bari sai karanta ku ji. Ya ce ba magana ce ta izala da ɗariƙa ba, ba magana ce ta hukuncin neman taimakon wani Allah ba. Me kuke fahimta nan? To wace magana ce? A ya kudunduna maganan ne ku a fahimtan ku. Me yake nufi? Tun da ya ce ba magana ce ta izala da ɗariƙa ba, ba magana ce ta hukuncin neman wanda ya ni taimakon wani Allah ba, to me? Menene? An taɓa shehunansu ko? Yawa.
Maulana Profesa Ibrahim Makari ya ce kada mu saki layi. Ba magana ce ta izala da ɗariƙa ba, ba kuma magana ce ta hukuncin neman taimakon wani Allah ba, magana ce ta kwaɓa zance da magana gatsau da janabin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maulana ya ce duk mai irin wannan kwaɓar ba shi da magabaci sai Zulkhuwaisira. Allah ya ƙara ma Maulana lafiya, dama ai jikokin Zulkhuwaisira ne. Ai manzo Allah ya ba mu labarin su, ya nuna Zulkhuwaisira ya ce inna min bi'bi haza. To yanzu jama'a dan Allah a cikin wannan rubutu na Maulana Profesa Ibrahim Makari kun ji inda aka saka sunan shehunai a ciki? Da wannan wahabiyawan izala suke wawantar da hankulan mabiyansu. Allah ya kare mu da sharrukansu. Amin ya Allah. Mu ba za mu yi farin ciki da mutuwar kowa ba, saboda mu mata mu muke jira. Kowa da ka gani a duniyar nan tasa mutuwa yake jira. To me zai sa wani ya mutu kai murna da mutuwarsa? Kai kenan tun da ya riga ka kai kenan ba za ka tafi ba? Wannan ita ce tambayar da ya kamata kai ma kanka. Amma sai dai abin da ke da kwai shine abin da muka sani, duk wanda ya mutu babu wani taimako da yake nema a gurinka kai da kake raye, banda ka taimaka masa da addu'a. To shi wanda ya mutun wanda ake ta cece kuce kansa yana buƙatar addu'a ka ne? Idan ma yana buƙatar addu'ar ka, idan ka yi Allah zai karɓa ne? Wanda ya ce baya neman taimakon mai taimako?
So da haka kai da ka fito kana masa addu'a, ka ci gaba da yi, ko ka yi har so 70 ko fiye da haka, ka yi aikin banza, Allah ba zai karɓa ba.
Wannan ya ce, don Allah ka bani amsa. Wa ya ce Shehu Tijjani waliyi ne? Shin akwai hadisi wanda ya ce Shehu Tijjani waliyi ne? To ga amsa. A cikin Suratul Yunus, Allah subhanahu wata'ala yana cewa, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allah ya ce waliyan Allah ba tsoro gare su, ba sa bakin ciki. To su waye waliyan Allah? Ka buɗe kunnanka da kyau ka saurari, Allah zai faɗa maka su waye waliyan Allah. Sai Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, wa'inda taqwa ta zame musu sufa, wa'inda da ka gansu sun tuna maka da Allah, su ne waliyai. To da haka ba Shehu Tijjani ko kai ka zo mai wannan sufa sai a kira ka waliyan Allah. Sai a tunaninka sai an kira sunan mutum wane ɗan wane waliyi ne a cikin Alkur'ani ko a hadisi? To ko in ko haka ne, ai ba sunanka a cikin Alkur'ani inda aka ce, in gaya sunanka yake ma Maliki min Maliki Adamu. Ko akwai sunanka a Qur'ani inda aka ce Maliki Adamu musulmi ne? To dan ba sunanka a Qur'ani, in gaya sunanka yake ma Maliki min Maliki Adamu. Ko akwai sunanka a Qur'ani inda aka ce Maliki Adamu musulmi ne? To dan ba sunanka a Qur'ani inda aka ce Maliki Adamu musulmi ne, wannan shine ke nuna cewa kai ba musulmi ba ne? Sufa ta musulmai Allah ya zanyano, kaza da kaza da kaza da kaza shine musulunci. Idan ka zamo mai wannan sufa sai a kira ka musulmi. To haka sufa ta waliyai Allah ya faɗa ga sunan, duk wanda ya zamo mai wannan sufa waliyin Allah ne. Kuma inda za ka ƙara gane cewa ana gane waliyan Allah a duniya, Allah ya ja mana kunnuwa akan waliyansa. Ya ce duk wanda ya yaƙi waliyinsa to ya shirya ya kira ka musulmi. To haka sufa ta waliyai Allah ya faɗa ga sunan, duk wanda ya zama mai wannan sufa waliyin Allah ne. Kuma inda za ka ƙara gane cewa ana gane waliyan Allah a duniya, Allah ya ja mana kunnuwa akan waliyansa. Ya ce duk wanda ya yaƙi waliyinsa to ya shirya yaƙar juna su da Allah. To ai Allah ba azzalumin sarki ba ne. Azzalumin sarki shine wanda zai ce a garina akwai wata hayya, duk wanda ya bi ta zan yanke masa waya, kuma tare da cewa bai nuna watan hayya ba. To Allah ba haka yake ba. Tun da ya ja mana kunnuwa kan waliyansa to ana gane waliyai. Da haka mu yi taka tsantsan kan lamarin waliyan Allah. Allah ya ba mu sufofinsu, duk wanda ka gani da wannan sufa to waliyi ne, mu kiyaye. Faɗa da waliyan Allah faɗa da Allah ne.
Ina matuƙar mamakin abin da ya sa maganar ɗan Bello ta yi matuƙar tada ma Wahabiyawa da hankula. Tare da cewa idan aka dubi maganganun ɗan Bello na danganta wasu malamai da ɓangaren izala da ci da addini, to idan aka dubi maganarsa maimaitawa ya yi, ba shi ba ne wanda ya fara faɗa. Manya-manyan malamai daga ɓangaren malaman izala sun ta danganta waɗannan malamai da 'yanci da addini. Misali, irin babban malamin Wahabiyawa Albani.
Wannan mai kwaɗin da bakin tabarau ya sa sadaka ko bai sa ba? Kowa ya zai zuba. High table kowa ya ba da. Wayannan agajin da ke zina baka kun ba da sadaka ba. Kai, stand up. Tashi ka ba da sadaka ce.
Ku ce wa mutane za ku yi da'awar sunna. Kuna da miliyan 100 a cikin account ɗinku, masallacinku yana buƙatar janareta na 30,000. Amma kun samu wani fukataccen yaro ya fara sai da sukari. Ya fara tara jali na 250, ku karɓe 30,000 wai sadaka ku je ku siyo janareta, wai ya yi fi sabilillahi.
Yan agaji a je high table. Wani ɗan agaji da bai gaji ba ya ba da sadaka. A je high table kowa ya ba da gudunmuwa. Kowane ɗan agaji ya cire hularsa. Kai, ya daga kuna rarraba idanu ko ba ku shirya ba da taimako ba ne? Kun shirya ko ba ku shirya ba? Duk wanda ya shirya ya ce Allahu Akbar. Duba na kusa da kai ya faɗa ko bai faɗa ba, ku ce Allahu Akbar. Kowa ya ba da gudunmuwarsa mu ga abin da za mu tara a cikin daren nan.
Ku kuma fa kuɗin ku kun ajiye, kuna gina shaguna da gidajen haya, kuma kuɗin kun same su ne da sunan da'awa. Wallahi ƙarya kuke, maƙaryata, wallahi 'yan kasuwa ne kawai za su yi kasuwanci da sunan addini.
Dr. Hassan Said ya ce tunda Malam Giro ya bada 2,000 shi ya fara bayarwa, ya riga shi da farawa, to shi kuma bari ya bada uku, shi kuma sai dan ƙara hakan. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina shi ma ce shi ma ga 3,000. Allah ka ƙara wa idan trustees albarka.
Wallahi ƙarya kuke, maƙaryata, wallahi 'yan kasuwa ne kawai za su yi kasuwanci da sunan addini.
Idan aka duba kwanan nan akwai wannan Sa'idu Mai Kwano ya fito ƙarara ya ambaci sunan Balalau, ya ambaci sunan Kabiru Gombe, ya ce wa'annan su ne fitinar al'umma.
Balalau, Kabiru Gombe, wallahi fitina ne ga al'umma. Ku yadda ko kada ku yadda. Balalau, shugaba Balalau, Kabiru Gombe fitina ne ga al'ummar Najeriya da Afirka gaba ɗaya.
Sannan idan aka duba Sani Yahaya Jingir ya fito ƙarara ya faɗa ya ce yana jin tsoron su Kabiru Gombe da Balalau, Turawa na amfani da su wajen raba kawunan al'umma.
Balalau shugaban Izala ne? Balalau ka tuba, ku daina damfarar mutane, ku daina zuwa ofisoshin gwamnati kuna musu ƙarya. Kuma ina roƙawa Balalau Allah, ina roƙawa Kabiru Gombe Allah, Allah ya keɓo su, Allah ya kare su, kada Turawa su yi amfani da su a London ko a Jamus su kawo fitina Najeriya.
To amma me yasa maganganun waɗannan malamai na Wahabiyawa ba su yi tasiri ba, ba su ɗaga hankulan mutane ba, sai maganar ɗan Bello? Sannan sai a fito ana maganar ɗan Bello ya ci mutuncin malaman addini. Ina suke malaman addini? Malaman addinin da idan suka yi magana ba ta tasiri? Me yasa ba ta tasiri? Shin ko dan sun saba faɗar abin da ba gaskiya ba akan mimbari, kuma duk duniya ta san da haka, don haka idan suka irin waɗannan maganganun hankulan mutane ba zai tashi ba, Wahabiya hankulan ku ba zai tashi ba? Shin ko ɗan Bello shi dan ya fi su faɗar gaskiya ne, an fi yarda da maganar sa ne, don haka da ya fito yi wannan magana hankulan ku ya tashi Wahabiyawa? Wannan abin tambaya. Sannan ina matuƙar mamakin waɗanda suke tammahar a Wahabiyawa a cikin Izala a samu wani malami wanda ba ɗan ci da addini ba. Ina matuƙar mamaki. Idan muka duba yanzu misali kamar su Abubakar Gumi, waɗanda su ne za a ce sun ka izala, su suka ɗaukaka izala, suka ɗaga ta ta yaɗu a duniya, waɗanda kuma ba su bar duniya ba sai da suka fito suka kasa mana waɗanda mutane a izala kashi uku ne. Ya ce wasu suna yi ne domin su ci mutunci wasu, su zagi wasu, a yi dariya. Wasu suna yi ne don neman abin duniya. Ya ce wasu suna yi ne saboda an ce musu sunna, sun zata sunnar suke yi, amma ba su san gubar da ke ciki ba.
Na fita daga cikin Izala, ba na cikin Izala. Ni musulmi ne ahli sunna. Domin ina tsammanin kira bisa sunna ne na haka, to sai na ga abin ba haka ba. Ya saba da sunna. Don haka ni na fita daga cikin Izala, ba na cikin Izala. Ni musulmi ne ahli sunna. In ana tafiya da wa'azi kashi uku. Kashi guda ana tafiya da shi. Wasan bisa a je a ɓaci wani, a cikin mutuncin wani, a dariya. Wanda haka ko ba ta cikin musulunci. Kashi guda wanda suna tafiya domin amfanin kansu, don amfanin samun duniya. Kashi guda ba su san me ke ciki ba, suna tafiya ne don Allah, amma ba su san guban da ke ciki ba.
To a cikin wannan izala kake tammahar ka samu wani malamin da ba ɗan ci da addini ba? Ka yaudari kanka. Eh. Sannan kuma kada ku yi matuƙar mamaki don wai karankatakar Wahabiya sun fito sun haɗu sun ce ba su yarda da abin da ɗan Bello ya zo da shi ba. Ko da sun san abin da ɗan Bello ya zo da shi gaskiya ne, ba za su taɓa yarda ba.
Za su haɗu, ko da kuma dama tun farko suna zagin juna, suna kafurta juna, Izalar Jos da ta Kaduna, yanzu za a haɗu a kare wanda aka fito aka zarga da ci da addini. Sabida ni, sabida su dukansu 'yanci da addini. Idan suka fito suka ce sun yarda abin da aka faɗa kan wancan gaskiya ne, to su ma za a dawo kansu. To don haka ba za su taɓa bari wannan hanyar ta buɗu ba, saboda idan ta buɗu za a dawo kansu. Wannan shi ne gaskiyar magana. Duk 'yanci da addini ne. Idan kana zaton wai za ka samu wani ba ɗanci da addini ba a cikin wannan ƙungiyar, a cikin malaman wa'annan ƙungiyar, kana yaudarar kanka ne. To da haka ɗan Bello abin da ya faɗa, ai ba shi ya fara faɗa ba. Dama kuma mu ma haka muke musu kallon 'yanci da addini. Allah ya sa mu dace.